Assalamu alaikum. Mun kalli function a darasin da ya gabata. Yanzu za mu ga kuma kashe-kashen function da kuma wasu daga cikin features na function. So a sani cewa a function akwai function mai argument, akwai function mara argument, ko in ce function mai parameter da function mara parameter. Yanzu wannan function ɗin da na creating da farko, function ne wanda ake creating nashi mara parameter. Amma muna iya mu passing ma wannan function ɗin parameter, ya kasance duk lokacin da muka zo kiran function ɗin, za mu kira shi da wannan parameter ɗin, ko in ce wannan argument ɗin. A nan idan za mu saka shi, sunan shi parameter, a nan kuma idan za mu ayyana shi, sunan shi argument. Yanzu bari mu ga wannan function na my name, in zo in sa mai parameter na name. A sanin cewa in ka sa mai parameter, za ka sa mai shi ne a matsayin variable. Yadda kake creating variable, haka za ka saka shi a matsayin variable. In kuma aka zo kiran shi a nan, sai a kira shi da wannan variable ɗin. Gashi. So yanzu idan muka zo ayyana shi, so dole shi ma wajen ayyana shi mu saka mai argument na wannan parameter ɗin. Argument ɗin kuwa da za mu sa shine za mu sa mai suna. Yanzu ba zan zo in ce Shuraihu Usman. Yanzu idan na zo nan, kun ga gashi nan ya bani. Yanzu mu ƙaddara muna so kuma mu sake fitar da wani irin shi. Yanzun nan da na zo, sai dai in zo ni nan in ƙara sakawa, in ƙara sakawa. Sai kuma muna so mu canza suna. Zan zo in sa Aliyu, zan zo in sa Umar, zan zo in sa Alhaji. Yanzu bari mu zo nan, kun ga gashi nan sun fito, amma kuma sun fito ne ba a wannan abun ba. Yanzu bari in zo in ce ban san me yasa wannan ya daina yi ba. So kun ga gashi ya fito, sun fito yadda ake so. So a sani cewa wannan a function, bayan haka kuma function, a cikin function mai parameter, muna iya mu kira duk wani parameter, duk wani variable da muka yi shi a wajen function ta hanyar indicating variable ɗin a nan. Yanzu misali, in zo nan in sa age 56. A sani cewa yanzu ba zan iya zuwa nan in ce wai zan zo in saka age a nan ba. Wai in zo in saka age a nan, ba zai kalle shi ba, ba zai taɓa ganin variable ɗin nan ba. Sai dai in ina so in saka, in zo nan wajen in saka, in zo nan wajen in saka global. In zo in sa global, sai in sa age ɗin, sai in sa mai haka. So in na yi haka zai kalle shi. Kuma ga shi nan ya fara 56 56. Bayan haka kuma, yayin creating ma function parameter, akwai parameter wadda ake creating nasu kai tsaye ake ba su. Misali, sai in zo in ce parameter na age ɗin nan, wanda da ka creating za ka sa musu argument, su kana creating nasu za ka saka musu argument. Misali, yanzu in ce age equals to age 24. So a nan abin da zai duba shine idan har aka initializing wa'annan, aka initializing wannan function ɗin, idan har ba a sa mai argument na age ba, ba a sa argument na age ba, to shi kai tsaye direct zai ba ma age ɗin, zai ba shi 24. Amma in ka saka age naka daidai, to ba zai taɓa ba 24 ɗin nan ba. Amma default idan baka saka ba, so zai baka wannan 24 ɗin. Shine yanzu ba za mu gani. A nan in sa 13, a nan in sa 24. So sauran nan sai in bar su, za mu ga abin da zai faru da su. Kun gani?
Gashi wannan 13, a yayin sa 24 kuma a nan ni da zan sa wani abu daban wanda za a iya ganewa, ba zan sa 23. Kun gani? Kun ga wannan da aka sa mai, kaga ya bada 13. Wannan shi ma da aka sa mai ya bada 23, amma wa'annan biyu da ba sa musu komai ba sai ya bada default. Wannan shine default wanda yake na dindindin, wanda idan baka saka ba to shine zai hawa. So wannan kenan game da function wanda yake ɗaukan parameter ya kuma dawo da argument.